A wannan masallaci mai albarka, masallacin Bin Sa'id da ke nan gurin Guru a jihar Yobe, domin ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin waɗannan kwanaki masu albarka na watan Ramadan. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 32 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, sura ta shida cikin jerin gwanon surorin Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu ko wala darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun afala ta'qilun. Yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 32, qad na'lamu. Kafin nan na ga akwai ko tambaya ɗaya ne da neman addu'a. Wannan mai tambayar yana cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, shin mutum zai iya aurar 'yar ƙanwar mahaifiyarsa da ta tashi a gidansu tun bayan rasuwar mahaifiyarta? Allah ya saka da alkhairi, amin.
Tambayar ta cin kuɗi.
Ko ya gani yana so.
Ta ci kurkuɗe wa tambaya.
Shi aure al'aslu kowace mace ma za a iya aura, sai waɗanda shari'a ta ce kara aura. Don haka ba wai lissafawa ake yi za ka iya aurar wacce, za ka iya aurar wacce ba, a'a, su wane ne ba za ka aura ba? Duk wacce ba ta ciki wa uhilla lakum wa ahalla lakum ma wara dhalikum. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗanda ya haramta a aura: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu lakhi wa banatu lukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafakum inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsanatu minan nisa'i. Waɗannan su kaɗai ne shari'a ta haramta auren su, sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani a hadisi, a haɗa mace da ƙanwar mahaifiyarta, a haɗa su waje ɗaya. To a cikin waɗannan da mahaifiya, ummahatukum, iyaye mata an haramta su, ummahatukum wa banatukum ƴaƴa, wa akhawatukum ƴan uwa ko, wa ammatukum ƴan uwan mahaifi, wa khalatukum ƴan uwan mahaifiya, wa banatul akhi ko, da ƴaƴan ɗan uwanka, wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴar uwarka ko, wa banatul akhi wa banatul ukhti ko, wa ummahatukum allati arda'anakum, sai kuma wanda suka shayar da ku, wa akhawatukum min ar-rida'a, da kuma wanda aka shayar da ku tare, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, sai kuma ƴaƴan matanku da kuka yi zaman aure da su, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, sai kuma wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, sai kuma matan da ƴaƴanku suka aura, ƴaƴanku na cikin ku.
ummahatu
To sai kuma wal muhsanatu minan nisa'i, sai kuma matan aure lokacin da take cikin aure. To in dai ba waɗannan ba, kowace akwai aure al'aslu. Dan haka yanzu ita wannan alaƙar ya ce me? Yar gidan kanwar mahaifiyar. To ita kanwar mahaifiyar tana cikin wa amma wa khalatukum ko wa khalatukum. Ita mahaifiyar ta da tana raye bai halatta ka aure ta ba. To amma ita wannan kawai tambaya ɗaya ne, tunda ka ce mahaifiyarta ta rasu, to in mamarka ba ita ta shayar da ita ba, to ba matsala. Amma mutukar mamarka ta shayar da ita lokacin da ƴan uwarta ta rasu, ma'ana mahaifiyarta, to an samu matsala. Yawa, ka san wani wanci irin wannan zaman ana ɗan shakuwa ko tana yaya yaya kuma shikenan. Yawa, ana ɗan yaya yaya shikenan sai a Yawa, to in har tun tana karama mahaifiyarka ta shayar da ita, to wannan akwai matsala, ta shiga cikin wa akhawatukum min ar-raba'a, yanzu ta zama ƴar uwarka ta shayarwa.
Yaya ba.
Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana haramta daga shayarwa abin da yake halatta haramta daga nasaba. Dan haka a nan dalilin haramcin ba ƴan uwantaka ba ne, sai dai in shayarwa. Amma in dai ba a shayar ba, mutukar kuma babu wani abu na maslaha, sai dai a duba shi a babu maslaha. So da dama watakila ma ƙara zumunci zai ko tunda dai a gidan ta tashi. Don Allah ya sa magabata sun aminta, sun ga cewa babu matsala, to sai ka riƙe amanar yar mareniyar Allah, ko ba haka ba? Wallahu a'la wa a'lam. Wannan yana cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara nisan kwana da albarka a rayuwa, ya karɓi ibadunmu, amin. Malam, muna son a taya mu da addu'a, mijin mahaifiyarmu ya yi tafiya, ya daɗe bai dawo ba, kimanin shekaru 2.
Bai dawo ba, shine muke neman 'yan uwa a taya mu da addu'a, Allah ya dawo da shi ya bayyana shi. Na gode. Allah ya dawo da shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya dawo da shi cikin iyalansa, Allah ya bayyana shi. Kuma insha Allah in mun zo addu'a sai mu alaramma ya sa. Bismillah, alaramma.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani akan waɗannan kafirai da suke ƙaryatawa da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya faɗa: qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Waɗannan da suka ƙaryata saduwa da Allah, suka ƙaryata saƙon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sun yi hasara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayinsa da al'ummarsa ya sanya yake damuwa da irin yadda ba sa karɓar saƙon, da yadda suke bujirewa. Gashi yana kiransu su zo zuwa ga tsira, su kuma suna tafiya zuwa ga bata. Mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar, ko ad'ukum wa ya qawmi mali
أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Ad'ukum litu'minu. To Allah rahma kai kuma.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. أدعوكم لتؤمنوا هاي ولا تبت.
Kai ma Allah rahma na kusa da Allah rahma, kai ma bata zo ba. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni ne ƙarshen na riƙe yawa. Na'am. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wal akhirah wa anna maraddana ila Allah ko wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Allah rama ka wuce gaba, amma dai bayan ake ta nema. Allah ya saka da alkhairi. So dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran su akan su shigo zuwa ga shari'a, amma su kuma suna kafircewa. To wannan abin da suke yi yana ɓata masa rai, baya jin daɗi. Sai Allah subhanahu wataala ce: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna. Tabbas mun sani, innahu, lallai abin da suke yi, la yahzunuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa na ƙaryatawa da ayoyin Allah subhanahu wataala yana baka haushi, yana baka takaici. Fa innahum la yukadzibunak. Allah subhanahu wataala ya ce lalle su ba kai suke ƙaryatawa ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Lalle su azzalimai, kafirai kenan, mushrikai, ba komai suke yi ba illa kafircewa da yaƙi da ayoyin Allah subhanahu wataala, amma ba su da matsala da kai a matsayinka na Muhammadu Rasulullah. Matsalar su da kai ita ce matsalar abin da ka zo da shi ne. A wurare daban-daban Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan maganar: walaqad na'lamu ko annahum yaquluna wa lahum laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka ko bima yaquluna. Can ƙarshen Hijiri ne ko? Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce tabbas mun sani annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu, abinda suke faɗa din yana sa kirjinka yana rashin daɗi, ma'ana ranka yana ɓaci da abubuwan da suke yi. A wani wajen ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka bari ranka ya dinga ɓaci a kansu don takaicin abin da suke aikatawa. Wani wajen ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minina. Wani wajen ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa ko. Waɗannan dukkan musu ayoyi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya san baya jin daɗin wannan kafircin da waɗanda yake kira suke yi, domin duk mai da'awa babban burinsa shine me? A karɓi shi, a karɓi abin da yake kira zuwa gare shi. To gashi yana kira, yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma ba sa karɓa. To sai Allah subhanahu wataala ce fa innahum la yukadzibunaka, ba kai suke karyatawa ba, matsalar ba a kai ba ne. Kai ai baka da matsala da su a farkon rayuwarka, kafin ka zo da wannan saƙon ai ba su da matsala da kai, sun san ka kai sadiku ne, sun san ka kai aminu ne, ba su da matsala da kai. Ba kai din suke karyatawa ba, kai sun yarda cewa kai mai gaskiya ne, sun yarda cewa kai amintacce ne.
Fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Lalle ka sani su azzalimai bi ayatin lahi yajhaduna, suna yaƙi ne, suna kafircewa da ayoyin Allah subhanahu wataala. Ay yu'aniduna al-haqqa wa yadfa'unahu bi sudurihim, suna ƙoƙarin sai sun kawar da hasken da Allah subhanahu wataala ya aiko ka da shi ne. Amma a karan kanka kai a individual, in ka ajiye wannan da'awar, ba su da matsala da kai. Don haka ka daina damuwa. Shi yasa a wurare da dama Ubangiji subhanahu wataala sai yake lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in suna ƙaryata ka, to ai kafin kai sun ƙaryata annabawa da yawa, kamar yadda ya wuce a gaba kuma zai zo a ayoyin da za mu karanta insha Allah. Ita ce ma aya ta gaba, sai Allah ya ce walaqad kudibat rusul.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا، وصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah subhanahu wataala ya ce walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaru. Lallai ka sani wannan abin da suke yi sunna ce ta dukkanin waɗanda suka kafirce, sunnar Allah ce akan wanda suka kafirce. Walaqad kudibat rusulun min qablika, lallai an ƙaryata annabawa kafin ka. Fasabaru ala ma kudibu bihi, sai suka yi haƙuri akan alama kudibu, akan ƙaryatawar da aka yi musu. Wa uzu, an cutar da su, babu irin cutarwar da ba a yi musu ba. Hatta atahum nasruna, har sai daga baya nasarar Allah subhanahu wa ta'ala ta zo musu.
Allah. Allah.
Wala mubaddila li kalimatillah, babu wanda zai iya canja kalimar Allah wacce ta tabbata a kansu cewa ba za su yi imani ba. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai labarai na annabawa da aka aiko kafin ka ai ya gabata, ya zo maka, kaji yadda suka yi gwagwarmaya da mutanensu. Wannan lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan irin ta'annatin da kafirai da mushrikan Makka suke yi masa. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala yake lallashin sa a nan, yace fa in walaqad kudibat rusulun min qablika, ka sani wannan abin da suke maka na ƙaryatawa, annabawan da suka gabace ka su ma an ƙaryata su, an ƙaryata su, kuma saƙon da suka zo da shi irin wanda ka zo da shi ne. Fa sabaru, amma su ma haƙuri suka yi, haƙuri suka yi, suka jure. Annabin farko, manzo na farko da Allah ya fara aikowa mutanen duniya wane ne? Amma ne Allah subhanahu wataala ya ce walaqad arsalna Nuhan ko ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Babu irin cutarwa da basi ba. Shekara 950, shekara 950, shekarun fa da yawa. Ya kai kwana miliyan nawa? Zai kai miliyan 10 kwana? Na'am, ga malamin mu na lissafi, Allah gafarta malam, zai kai miliyan nawa?
Na lissafa.
Eh, Allah gafarta malam, malamin mu na lissafi.
Ana mu mana mu gwada lissafi ne.
Na'am. O to ga shi ashe, Allah gafarta malam, to ai can nake hangen ka, ga haske ne yau, ga malamin namu na lissafi, tun muna yan guri guri. Eh. A'a, kan kun buga da calculator, shi yasa kuka ɓata lissafi. Zai yi shekara nawa? Zai kwana miliyan nawa? Yawa. Ka san yawanci 'yan Najeriya sun rena miliyan ko? Shi yasa za ka ji mutum ya ɗauka shi ma ya kwana miliyan. Kwana miliyan ba ƙaramin aiki ba ne.
Kwana miliyan da
Yawa, ba ƙaramin aiki ba ne. Haihuwar Annabi Isa 2024 26 muke lissafa yanzu ko shekara haraji. To tun daga haihuwarsa har yanzu bai kwana miliyan 1 ba. Kwaɗai ma kuwa. Eh, ba don wannan sun buga ba da za ka ga wani ya ce ai zai kai miliyan 3 ko miliyan 4, saboda sun ɗauka miliyan ɗin irin ta naira ce. Na? Miliyan 50, yawwa. Ai ɗauka ai miliyan ɗin ta naira ce.
Naira ce.
Eh, ɗauka ai miliyan ɗin ta naira ce. Yawa, miliyan ta kwana ai ba ƙanƙanin al'amari ba ne.
Miliyan da yawa.
Eh, yanzu ba za ka iya samun wanda ya kwana miliyan 1, kai ba kwana ba, awa miliyan 1 ma yanzu ba za ka iya samu ba. Awa miliyan 1 ma ta kai shekara 115.
Ina masu shekara 115 na gaske, ba na zulaƙe ba? Ka san wani lokacin da tsohuwa ta duk abin nan sa'anninta sun ƙare, in ta ƙara shekara 4 ko 5 sai a ce a yanzu ta shekara 100. Da ta ƙara shekara 3 shikenan 110, da ta ƙara wata uku shikenan ta zama 120. Sai ka ji an ce ya iya wancan ce ta rasu shekarar ta 120. In aka lissafa wallahi bai wuce 85 ko 90 ba. Ana yawan wannan runto din, mun saba da arin gizo da wannan da arin gizon ƙuri'a, shi yasa a shekarun ma sai kaga an ƙara yawa. In kana neman masu wannan shekarun yanzu, ko ina ne, a kowanne gari ne, ka kewaya ka nemi masu shekara 90 zuwa sama, wallahi sai ka ga tsince ne kala ne kawai zaka ga sun rage. Duk wanda zaka gani sun tsufa, yawanci duk wanda ya kai 70 da jinya ta shiga shikenan sai ya zauna. 75 an ƙara tsofewa. In aka yi 80 sai ka zaci gaba ɗaya kamar tafiya ta yi nisa, balle a ce 85. In aka je 90 ku ai dama sun bala ya mutu fi hawa la ya haya illa man rahima rabbuka. To kaga Annabi Nuhu shekara 1000 babu shekara 50, duk 950 yana kiransu. Ba in babu haƙuri zai iya jure wannan tsawon lokacin? Ba zai iya jure ba. Amma haka yi ta haƙuri. Inni da autuhum jihara thumma inni a'lantu law asra a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Amma ƙarshe suka ƙi yadda, sai a ƙarshe da cutarwa ta cutarwa ya gaji, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir.
Allah.
Wa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Wannan sai da yayi haƙuri, yayi ta haƙuri, sannan wannan a ɗaukin ya zo masa. Haka nan Annabi Musa yadda ya dinga fama da Fir'auna, babu irin gorin da bai masa ba, ko kamar yadda muka karanta ran nan: alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti amana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Babu irin abun da bai, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Babu irin abun da bai faɗa masa ba. Amma dai a ƙarshe da Annabi Musa ya ga abun yayi yawa, sai ya addu'a, ya ce: rabbana innaka ataita fir'auna wa mal'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Da Ubangiji, kai ka ba su duk wannan abin da suke takama da shi. Rabbana liyudillu an sabilika, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. A take Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'ar su da shi da dan uwansa Annabi Harun, ya ce: qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamuna. Daga nan wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, ya yi damsul basirati kamar yadda muka faɗa, ya bi su. Me ya kawo haka? Sai da yaushe a farkon al'amarin sai wannan addu'ar, sai da ya haƙuri. Wa udu fa sabaru ala ma kudibu wa udu, an cutar da su. Haka nan Annabi Ibrahim kafin sa, shi ma sai da ya ta haƙuri da su, babu irin yadda ba su yi masa ba, babu irin gallazawar da ba su yi masa ba. Ƙarshe ma neman su halaka shi suka yi. Lokacin da suka zo suka sa shi a cikin wuta, ya addu'a ya ce: hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko Allah ya ce: kunna na kuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi kaida faj'alnahum al-akhsarina. Haka dukkanin annabawa suka yi, Adawa da Samudawa da mutanen Madiyana, mutanen Annabi Lut, babu irin abin da ba su yi ba. Ka duba mutanen Annabi Lut, yayi yayi ya ce: Ku alaysa minkum rajulun rashid ne? Ku ba ne hankali a cikin ku ne? Haula'i dayfi ko haula'i banati hunna athaharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi. Ki ku ba kwa jin magana ne? Mazan su mata maza za ku dinga nema, baki sun zo. Ki ku babu mai hankali a cikin ku, ba dattijo, ku ba ku da dattijo ne? Suka ce: laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nuridu. Saboda haushi ya ce: law anna li bikum quwwatan aw awawi ila rukunin shadid. Da ma ina da wani ƙarfi a kanku, ko kuma a ce da ma zan samu wani wajen da zan yi. Suka ce: ka kwantar da hankalinka, inna rusulu rabbika. Wannan din ba irin wanda za su yi wa ba ne. Ƙarshen al'amarin ya zo, sai da wa'udu fasabaru wa udu hatta asahum nasruna. Haƙuri yayi shi ma Annabi Nuh, sannan daga baya nasarar Ubangiji ta zo masa. Suka ce: inna rusulu rabbika lan yasulu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Dan haka dukkanin annabawa haka suka sha irin wannan wahalar, sannan daga baya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu ɗauki. Shi yasa ya ce: wa udu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillah. Babu wanda ya isa ya canja kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, ai allati katabaha bin nasri fid dunya wal akhirati li ibadihi al mu'minina. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta cewa bayinsa masu imani su suke yin nasara. Wala qad sabaqat kalimatuna.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Innahum.
إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Kataba Allahu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز.
Akwai ladin nan.
إن الله قوي عزيز.
Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta, ƙa'ida ce a cikin sunnarsa ta rayuwa, ya sanya cewa wal aqibatu lil muttaqina. Ƙarshen al'amari da nasara, masu takawa su suke samun nasara. Kamar yadda koyaushe ƙarya in aka fara fitowa ko a karan farko in ta tashi, ita ce za ta fara bayyana, ta yi ƙoƙarin mamayewa. To amma lokaci yana tafiya, yana tafiya, za ta koma sai ta ruguje, sai Allah subhanahu wataala ya maye gurbinta da gaskiya. Wai abin da yara suke cewa a karan farko, abin nan, kare ya fi mota gudu ko? Gaskiya ne ko ƙarya? Na a gudun karen na gaskiya ne? Na gudun kare na gaskiya ne? Ba na gaskiya ba ne ai. Wanda gudun ne na gaskiya? Na mota, ko kilomita 1 ba za a yi da shi ba, gudun zai ƙare, ko ba haka ba? Amma in ya ɗaga lokaci ɗaya, kafin ka gama acceleration ɗinka, ko in manual ce ka dinga canji da wa ina har yayi gaba. Amma da ka yi tafiya shikenan, kuma za a zo a cin masa. To haka ƙarya take. Ita ƙaryar ita ce gudun kare, gaskiyar kuma ita ce gudun mota. Haka nan da za ka zuba omo a cikin ruwa ɗan kaɗan a cikin kofi, a bucket, in ka kaɗa shi, me zai ɗaga? Kumfa. Shine ƙaryar, shine zai ɗago. Da kumfan da ruwan, wanne fi yawa? Da ruwan da kumfan, wanne fi yawa? Idan ka zuba ruwa ɗan kaɗan, lita 2 a bucket mai cin lita 10, idan ka sa omo ka kaɗa, a lokacin da ka kaɗa shi, da kumfan da ruwan, wanne fi yawa? Bayan minti 20 fa? To kumfan shine ƙarya. An gane ko? Kumfan shine ƙarya. Ita shi kuma wannan ruwan da na ƙasa shine ne, shine gaskiya, shine gaskiya, shine yake tabbata. Shi yasa Allah subhanahu wataala yace wala mubaddila li kalimatillah. Wannan alƙawarin na Ubangiji subhanahu wataala na cewa wanda suka yi riko da gaskiya su ne masu tabbata, ita gaskiyar ita za ta tabbata, kuma a ƙarshen al'amari su za su yi nasara. Don haka yace babu mai iya canja wannan kalmar tasa. Wannan kuma ba iya ga annabawa ba, sunnar Allah ce. Dukkanin wanda ya riƙe tafarki na gaskiya zai dinga shan wahala a ko menene a rayuwarsa. Yanzu ko aikin gwamnati kake yi, aka zo aka ce a yanzu a irin yadda Najeriya take, kace za ka yi gaskiya, wallahi sai ka sha wahala. Kana ji kana gani wani abun zai taso, sai an zo za a yi, sai a ɗauke ka daga wajen, sai ka ce ba matsala, wani ya zo ya kai dai, ba za ka wannan rashin gaskiyar ba. Amma ana nan ana tafiya, wata ran wani al'amarin zai tashi, gaskiyar ake so a yi, sai a ce a nemo wani. Ba a haka? Sai a ce a nemo wani, in dai shi ne shi wannan ba zai taɓa ba. Kowa da layinsa, kowa da layinsa. Masu mulki akwai irin mutanen da suke so a kowanne aikin su in ya tashi. Akwai lokacin da za su sa a bincika musu mutumin da yake mutumin banza ne, ya taɓa yin ɓaramɓarama da yawa. Saboda me? Saboda in aka sa shi wani abin da bai yi daidai ba, sai a nuno masa ɓaramɓara masa. Dabara ce ya zama akwai remote control. Ka yi wani abu, sai a ce a bincika ina wanda yake a damalmale, ba mutumin kirki ba. In aka ce ai gawa ne ya ci kaza lokacin da yake waje kaza ma ya ci kaza, a ce wannan ya ku ba mu shi, sai a ba shi aikin. Lokacin da ya fara wannan aikin, idan tafiya ta yi tafiya, sai aka gano cewa wannan an ce yayi yaƙi, to me zai faru? Sai a ɗaga masa. To yaya za mu fitar da wannan? Ce to shikenan za a yi. Amma in aka ba mutumin kirki da ba shi da matsalar komai, ce zai ta yin gaskiya, ai ba zai dakata ba. To akwai kuma lokacin da mai gaskiyar ake so, so ake a yi abin da gaske ba tare da ha'inci ba. A iya wani lokaci sai a ce a nemo suwa ne, kuma har yanzu akwai su a ko ina ne. Akwai ire-iren waɗannan masu gaskiyar, masu riƙo da gaskiya, wanda in dai za a yi rashin gaskiya to su gara su bar wajen. Akwai mutane da yawa da suka yi resigning, wallahi suka bar aikin saboda sun ga cewa akwai halaka a ciki. Kuma a wannan zamanin, duk lalacewar Najeriya nan da muke gani. So don haka a ƙarshe dai ita gaskiya ita ce take yin nasara. Haka nan idan mai da'awa ne, zaka ga da'awa ta gaskiya idan ta zo ta fara, zaka ga ana ta kyamatar ta, wa ai mata wannan sharrin, ai mata wannan sharrin. Amma ka ba da lokaci, ita gaskiyar da kanta za ta bayyana kanta.
Ita gaskiyar da kanta za ta bayyana kanta, ba ta buƙatar ado, kamar yadda muka faɗa, Malam Sa'adu Zungure ce ita gaskiya ba ta neman ado ko na daɗin muryar zabiya. Ƙarya ce take nema a yi mata ado kala kala, mai launi bakwai, ga fari da baki, ga rawaya, ga shuɗi, ga kuma algashi, toka toka da jasin gauraya, ba ta ƴaƴa sai dai ta fure, ga rassa sun fi 1000. Amma ita gaskiya guda ɗaya ce, ko plural ba ta da shi a dukkanin yarukan duniya. Babu wani yare da gaskiya take da plural, ita ɗaya ce kawai, sai dai wani lokacin ba ta da daɗi, ba ita ake so ba. Mutane da yawa wani lokacin ba gaskiyar suke so ba. Ko za a yi gyaran Najeriya nan, yawancin mu duk muna rayuwa ne akan profit din wannan corruption din da ake yi. Da za a ce kowa ya dawo gaskiyar, mu ma da karan kanmu ba iyawa za mu ba a wurare da yawa, saboda mun riga mun saba da tsarin rashin gaskiyar, an ma yi institutionalizing ɗinsa. Mun kusa kaiwa matsayin da Malam Ibn Khaldun cikin muqaddimarsa yake cewa kololuwar matakin da al'umma za ta kai wajen lalacewa, a juya ma'auni, wanda yake aikata kyakkyawan aiki, abin da yake kyakkyawa ne a mayar da shi shine mummuna, abin da yake mummuna ne ya zama shine mai kyakkyawa. Kowa ya saba da wannan kawai, kamar corruption din a ma'aikatunmu na gwamnati da rayuwar mu ma a karan kanmu duka muna samun wannan gratification din. Da wahala ka samu yanzu wani matashi mai shekara 30 zuwa 40 da ba proceed na corruption bane. Mafi yawa yanzu matasan mu duk da ake graduating, har malaman jami'o'in matasa matasa, duk su ma satar amsa suka yi lokacin suna sakandare. Ba gaskiya bane? Balle na yanzu kuma. To kaga yanzu kai dama daga satar amsa ka tafi, ba corruption bane? Kuma in kai gaba ka je, dama za ka ƙara tarar da wani corruption din. To wannan shine matakin kaiwa al'umma. Yanzu da wani zai zo ya ce shi an kawo shi sabon principal ne a makarantar gwamnati, ya ce babu satar amsa, me za a ce masa? An kawo mugu.
Ɗan baƙin ciki.
Ko ba haka bane? Wani dan bakin ciki, ba irin sunan da ba za a sa masa ba. Ya ce shi ba za a yi ba, sai a ce ne ya zo ya hana taimako. Dan Allah ka duba wai sunan abin taimako. Satar amsa laifi ne fa. Malamanmu suna ba mu labari zamanin su da jami'an tsaro ake zuwa hall, wanda aka samu yayi kafa satar amsa, criminal offense, ya kama shi ake yi. Amma yanzu fa malamin da ya koyar da kai shekara 3, shekara 4, shi zai dinga rubuta akan allo, yana rubutuwa yana baka wasu sunan abin taimako. Shi yasa duk jami'o'i, kwanaki wani da ya yi wani bincike na malpractice, duk jami'o'in mu na arewa idan ka je, iya inda ya yi binciken, ban san na kudu ba, inda aka fi samun yawan masu satar amsa aji ɗaya ne. Dalilin kuma shine sun saba da wannan abin a matsayin taimako ne a makarantar su. Malamin su ne ma yake musu, malamin su ne yake taimakawa ya rubuto ya ba su su rubuta. To yanzu wannan abin da malam yake musu, kuma wani malamin ya zo ya ce haram ne, sai su ga abu wallahi kamar ba da gaske bane. Sai an yi first semester, an cire list din barayin amsa, sun ji an koruwa ne, an dakatar da wani, an bashi carry over, sai su gane abin da gaske ne. Duk kuɗin da za ku musu lokacin da ake induction na sababbin zuwan ɗalibai, wallahi ba za su yadda ba. Suna ganin cewa ai ba gaskiya bane a wannan abun, to normal ne, ai malam wani da haka yake ta mana, to yanzu nan ma ai kawai za a yi. Sun ɗauki abun normal ne. Sai lokacin da aka kafe na biyu, to daga nan kowa sai ya shiga taitayinsa, sai ya gane cewa jami'a ɗin gidan bankashi ce. Har yanzu alhamdulillah, tertiary institutions ɗin har yanzu wannan barnar bata shiga ba. Allah ya kare ka ta karasa. Amma dai secondary schools kam sai dai ka lalumi wanda ba sa yi.
Karatun Qur'anin ma satar amsa ke.
Na?
Karatun Qur'anin ma yanzu satar amsa ne.
Karatun Qur'ani?
Sosai.
A sauka dai ala gata.
To ita ce ai
A ba satar amsa ba ce wannan, ai hanya ce ta ci corruption din malaman Qur'ani kake so kai ma.
Amma kuma shi ma To abu da corruption ne.
So kake mu fasa tayan nan ma? To A bari mu fasa, ai gaskiya ce, ko ba haka ba? Maganar gaskiya muke. Yana daga cikin sabon abin da ya shigo a corruption a makarantun kayan da Qur'ani, yadda kowa yake dan neman source din samun kuɗi, masu makarantu su ma sun mayar da wannan sauka din saboda falalar Alqur'ani da yadda iyaye suke girmama Alqur'ani. Wato ko kima ma da wacce take ta yi sauka da wacce bata yi sauka ba, ko ai ba ɗaya bane. Ko aurar da su aka ji za a ce ai sauƙaƙƙiya ce. To yanzu wannan saukar yadda ake satarwa yadda ne ko ita ma wannan saukar an koma yarinya ba ta yi saukar ba, wallahi sai ga an zo an ce wai ta yi sauka. Ka zo a za a karanta Qur'anin a wajen ma ana biya mata allon zayyanar, suna kokawa da shi a wajen fa, ana biya mata allon zayyanar tana rigima da shi. Wallahi wannan ba daidai bane. A tsaya dai a iyawa yadda ne ko, amma Alqur'ani kowa so yake, kowace sai take sai ta yi sauka, musamman mata an fi tafiya da su a wannan abun. Kuma su ma malaman abin da yasa suke wannan, in an ce a biya kuɗin makaranta sai ga ana ta rigima da su.
Sosai.
3,000, 5,000, 6,000 na makaranta ba za su biya ba. Amma in malamin ya fito ya ce to in ya je abu gari ya yi duhu, kawai sai waro wani adadi ya ce sun yi sauka.
Ba haka bane? Sai ya wari wani adadi ya ce sun yi sauka, shikenan. To kowace guda ɗaya tsakanin allon zayyana da kayan uniform da hijabin da za a sa da wane ne, kawai kowace 50,000. Ko ya iyaye za su yi sun nemo wannan 50,000 ɗin? Ai abin da ya kawo corruption ɗin kenan. Ku biya malamin da kyau mana, 50,000, 30,000 a term ko a shekara, a yi wa yaran karatun da kyau. Kun biya kuɗi ɗan kaɗan, shi ma yana ta fama da kansa. Tun daga yaran da kuke ji, ba zai karanta muku ya auna muku da ma'aunin da kuke auna. Ita ce gaskiyar magana. Ba ina ba da justification ga malamai bane, amma duka mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan yaudarar ba daidai bace, ba daidai bace wannan yaudarar sauka saukar. Yarinya bata sauke ba, yarinya bata yi hadda ba, karatun Qur'ani ma wallahi akwai wacce na gani bakin ma bata iya ba, baki ma bata iya ba, kuma ta yi sauka. Amma a Kano ne, ka san ita Kano, yawwa, ko da mai Kano an fika. Wallahi na gaya muku, na taɓa zuwa da na gwada, bakin ma bata ganewa, amma ta yi sauka, ta yi sauka ga allon zayyanarta, ta ƙara samun value addition. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu wala tahsabannahum bi mafazatin min al'adab wa lahum adabun alim. Ba daidai bane wannan corruption din na wayar da ne ko mun riga mun mayar da shi normal. To shi ma wannan corruption din na fuskar sauka, wallahi mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu gyara. Musamman su malaman islamiyyar su ji tsoron Allah, su ma iyaye su ji tsoron Allah, su dinga biyan malaman islamiyya hakkin su. Zaka ga ana iya biyan malamin boko kuɗinsa, amma malamin islamiyya sai ka ga abin ana ta haka haka. Dama kuma abin da ake bawa la yusmin wa la yughni min ju, wannan din ma amma ba za a yi da a bayar ba. Shi yasa yanzu gashi nan duk malaman islamiyya suna bari, suna koma kasuwa. In ka ce kana neman malamin islamiyya, kwanaki a wata makaranta ake ta nema ko don jan sallah, duk sai malamai mata su ana samu suna zama, amma malamai maza masu karantar da Alkur'ani sun yi karanci kusan gaba ɗaya a arewacin Najeriya. Dan wanda ake da su sun gudu Abuja, Abuja ma su ma nema suke. Wasu kuma ana na Abuja ma sai aka samu Oba Sahara Niger. Niger suka fara neman makaranta Alkur'ani, su suna biya da sefa suke biya. Mu naira mu ta rushe. Kana biyar aka maka la nan 10,000, 20,000, 30,000, ya je Niger an bashi jaka 100, jaka 100, 200,000 da wajen 20 ko da 30 fa kenan. Zai saurare ka? Zai saurare ka ba. Shi kuma wanda ya rage a nan da mata da 'ya'ya ba zai iya tafiya ba, sun fi abin da zai sai ne sauka inda ita kuke ji. Ita ce gaskiyar magana ai, ita ce gaskiyar magana. So mu faɗa wa kanmu gaskiya tsakanin iyaye da malaman islamiyoyi, a biya malaman islamiyya, a ƙara albashi, a ƙara kuɗin makaranta, kuma a dinga biya akan kari. A haka sai a samu karatu na gaske. Amma corruption ɗin waye da ne ya shigo harkar Alƙur'ani, wannan ban faɗa wa kanmu gaskiya ba. Duk al'ummar da ta yi wannan tsarin, ta ɗauke shi a matsayin tsari, za ta lalace. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Rama ka sa.
Amin bai da mana.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah subhanahu wata'ala ya ce tabbas labarin annabawa ya riga ya zo maka, ma'ana kissoshi da aka karanto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani a waje daban-daban, wanda dama malamai suka ce kissoshin Alqur'ani a karan kansu ba a gaya bane. Kissoshin da ake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai labari bane. Laqad kana fi qasasihim.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب وتفصيلا لكل شيء وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
كل شيء Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lalle a cikin kissoshi na annabawa da ake karantowa a cikin Alqur'ani akwai ibra, akwai izina da darussa ga masu hankali. Ma kana hadithan yuftara, ba kagagen labari bane, ba shafa labari shuni bane, ba inda ranka bane, labari ne na gaskiya wanda an karanto shi ba kawai dan aji a ji daɗi ba, a'a, dan aji a ɗauki darussa ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Labarin annabawa ya zo maka, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Shu'aib da sauran annabawa da yadda suka yi da mutanensu. Wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Sai Allah ya ce wa in kana kabura alayka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم.
فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية، ولو شاء الله لجمعهم على الهدى، فلا تكونن من الجاهلين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in kana kabura alaika i'raduhum, idan yayi girma a gare ka juya baya da suke yi mushrikai, kafircin da suke yi maka da ƙaryata ka da suke yi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in istata'ta an tabtagiya nafaqan fil ardi, idan zaka iya ka shiga cikin wani rami, aw sullaman fis sama'i, ko kuma idan sama zaka sa tsani ka hau iya inda zaka iya hawa, fata'tiyahum bi aya, ka zo musu da wata aya wacce za ta zama dalilin da za su gasgata ka, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama da ya tara su akan shiriya. Fala takunanna minal jahilina, dan haka kada ka kasance daga cikin waɗanda suke jahilai. Wannan aya dukkaninta ƙarin bayani ne akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake damuwa da cewa mushrikai ba sa imani. Mutanen Makka, mutanen sare, an ce wa anzir ashiratakal aqrabina, amma yayi musu nasiha sun ibi, sai abin yake damunsa. Kamar yadda ya zo a athar na Abdullahi ibn Abbas ne yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yahrisu an yu'mina jami'un nas wa yattabi'uhu ala al-huda, fa akhbarahu Allah ta'ala annahu la yu'minu illa man qad sabaqa lahu min Allah subhanahu wa ta'ala sa'adata fi dhikr al-awwal. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yadda yake so din a ce kowa ya yi imani, saboda shi mai tausayi ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, baya so ya ga cikin al'ummar da aka aiko shi ga cewa wasu za su sha azaba ko wasu za su shiga cikin bata, kuma tabbas ya san alkawarin Allah na azaba zai tabbata a kansu. Don haka sai Allah subhanahu wataala yake faɗa masa irin waɗannan duk yadda zai yi fa ba za su iya yin imani ba, duk irin ayar da zai zo musu da ita ba za su yi imani ba, ba za su taɓa yin imani ba, saboda tun asali sun riga sun shiga master list na kafirai. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafir.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Allah subhanahu wataala ya ce shine ya halicce ku, a cikin ku akwai mu'minai, a cikin ku akwai kafirai. Dan haka wannan sunnar Allah ce a ban ƙasa. Dan haka ba zai yiwu kowa da kowa a ce yayi imani ba. Shi yasa ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan
ولو شاء
لجعل قول آمنة.
Na'am, la'amana man fil ardi da wala ja'alakum ummatan wahida wa la yazaluna.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك.
ولذلك
ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
أفأنت
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Allah subhanahu wata'ala ya ce da ya ga dama laja'ala nasa ummatan wahidan wa la yazaluna mukhtalifina, da ya sanya mutane gaba ɗaya sun kasance akan tafarki guda ɗaya, ba za su taɓa yin saɓani ba. Amma ba haka sunnarsa take ba, domin ya yi alkawari la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in.
Allahu akbar.
Dan haka wannan alkawarin Allah ne, duk yadda za ka yi da su su yi imani ba za su yi imani ba. A wani wajen ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Allah ya ga dama da duk wanda yake ƙasa da ko ban ƙasa kowa da ya yi imani.
Amma wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna masu yin saɓani, wanda wannan sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala a ban ƙasa. Shi yasa anan yace walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Shi yasa yace walau sha'a Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah ya ga dama da ya haɗa su gaba ɗaya akan shari'a. Fala takunanna minal jahilin. Dan haka kada ka damu kanka akan abubuwan da yake faruwa da su. Wannan siffar, wannan sunnar Allah subhanahu wata'ala ce a ban ƙasa. Inna ma yastajibu.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah subhanahu wataala ya ce yadda abin yake, inna ma yastajibu alladhina yasma'una, masu sauraro, sauraro na fahimta da imani, su ne suke amsawa abin da kake faɗa. Wal mauta, su kuma kafirai matattu kenan, sai Allah ya kira su anan da matattu. Wal mauta yab'athuhumullahu, Allah subhanahu wataala zai tashe su ranar tashin alkiyama. Thumma ilaihi yurja'un, sannan kuma gare shi za su koma, sai ya musu hukunci. Dan haka ba kowa bane zai yi imani. Anan Allah subhanahu wataala ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'una, lalle waɗanda suke amsawa su ne waɗanda suke masu imani. Wal mauta, malaman tafsiri suka ce anan al mauta su ne kafirai, kamar yadda ya faɗa ahya'un ghairu amwat wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Su waɗannan kafiran matattu ne, sau domin zuciyarsu ta riga ta mutu. Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Lallai zuciya a ido wanda yake mai gani ba shi bane makanta. Makanta ta hakika ita ce makantar zuci. Wanda ya makance baya gani, baya ganin gaskiya balle ya bi, shine hakikanin makaho. Shine Allah subhanahu wataala cin yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Yace qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wannan makantar da ya samu zai ce shi a nan duniya yana cikin masu gani, yaya aka tashe shi makaho? Allah subhanahu wataala ce wa kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, yadda ayoyin Allah suka zo maka ka juya baya, to haka kai ma yanzu Allah subhanahu wataala ya juya maka baya, dan haka ba za ka gani ba. Ma'ana gani na hakika shine gani na zuci da bin shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Shi yasa yace inna ma yastajibu alladhina yasma'una wal mauta yab'athuhumullah thumma ilayhi yurja'una. Su kuma waɗanda suke al mauta, ai يعني بذلك الكفار، لأنهم موتى القلوب، موتى القلوب، فشبههم الله سبحانه وتعالى بأموات الأجساد، فقال والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وهذا من باب التحكم بهم على ما سيلقونه في الآخرة. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su ne da abin da za su samu a lahira na makomarsu. Shi yasa aka ambace su ma da mauta, matattu ne, amwatun ghairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'asuna. Allah ka sanya mu cikin masu shiriya da kare mu daga fadawa cikin bata. Abin da muka karanta na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Amin. Allah rahma.